الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Waccan dai ai ba ita bace wannan ta malam.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadan shekara ta 1439 bayan hijira. Wannan ya zo daidai da 19 ga watan 5 shekara ta 2018 miladiya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 10 a cikin suratul Nur. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 11. Kamar yadda muka yi shimfiɗa jiya cewa waɗannan ayoyi guda 10 na gaba wanda za mu karanta tun daga kan aya ta 11 ɗin nan zuwa kan aya ta 21, to duk sun sabka ne akan wanke Aisha daga ƙazafin da aka yi mata. Da haka insha Allah ta'ala za mu karanta su guda 10 ɗin kafin daga baya mu dawo mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Allah ta'ala ya ce innal ladina ja'u bil ifki uswatun minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنين والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Muje a karanta 10.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا، ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعدكم الله أن تعودوا بمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إلا الذين يحبون أن تشيء الفاحشة في الذين آمنوا للذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Na'am. Waɗannan ayoyi guda 10 su ne ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya sabkar don kuɓutar da uwar muminai Aisha radiyallahu anha daga sharri da ƙage wanda munafukai suka yi mata na cewa ta yi fasikanci. Allah ta'ala ya tsare mu daga fada cikin wannan musiba. Jiya mun ɗan yi ishara zuwa ga hadisin ifik, shine hadisin da Aisha ta ba da labari da kanta na abin da ta san ya faru. To amma mun faɗe shi a gurguje tare da tsallake waɗansu al'amura wanda suna cikin hadisin kuma suna da matuƙar muhimmanci. Da haka mu yi haƙuri, a yau ma insha Allah ta'ala za mu ƙara kawo ƙissar a taƙaice tare da kawo abubuwan da ƙila ba mu ambace su jiya ba. Al'imam Ahmad ibn Hanbal ya yi ruwaya wadda wannan ruwaya tana tikewa zuwa ga Aisha uwar muminai, Allah madaukin sarki ya ƙara mata yarda, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda take ba da labarin abin da ya faru. Aisha tana cewa mijinsu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance idza arada an yakhruja lisafarin aqra'a baina nisa'i. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance in zai yi tafiya, idan da mace ɗaya zai tafi, to yakan yi wa matansa ƙura'a, ba kawai zaɓa yake tafi da ita ba, saboda tsabar adalci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kira wa su duka, sai ce to ku zo zan yi tafiya, amma tafiyan nan da zan yi da guda ɗaya zan tafi a cikinku, amma ga ƙura'a wadda ta ɗauko tafiya to da ita za mu tafi. Misali sai a rubuta zama gida, zama gida, zama gida, sai a sa tafiya guda ɗaya. To kaga duk wadda ta ɗauko tafiya ɗin nan da ita za a tafi, sauran kuma sai zauna gida. Kamar da yadda ake in kujerun Maka sun yi kaɗan, kusan ƙura'a ake, sai a rubuta Maka, sai a rubuta gida. Da ka ɗauko gida to gida ɗin sai ya koma gida. In ka ɗauko Maka kuma to ka ci kujera, sai ka je ka ida biyan kuɗi sai a tafi da kai. To Aisha ta ce sai manzan Allah ya musu ƙura'a, yaƙi ne za a tafi kuma. Sai manzan Allah ya ce zai tafi da mace ɗaya, sai aka yi ƙura'a. Da aka yi ƙura'a sai Aisha ta samu wannan ƙura'a, ta samu tafiya. To sai ya zamanto da ita za a tafi. Ta ce wa zalika ba da ma anzala hijab fa ana ahmilu fi haudaji wa unzila fihi. Lokacin nan an sabkar da ayar hijabi, an ce mata su dinga rufe jikinsu. To lokacin sai aka kawo wani ɗan gida-gida haka wanda ake ɗora sama raƙumi in mace ce ciki, saboda hijabin da aka ce. Amma kafin hijabi kawai haka na ake tafiya da su, don lokacin ba a umarni da cewa mata su dinga rufe jikinsu ba. Sai aka yi wannan ɗan ɗaki, sai Aisha ta shiga ciki, sai aka ɗora saman raƙumi sai a tafi da ita. Haka aka je filin yaƙin nan, mata ba su yaƙi, su suna daga gefe. Aka yaƙi aka ƙare, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kamo hanya zai dawo gida. Aisha tana cikin ɗan ɗakin nan nata, an ɗora saman raƙumi, mai raƙumi yana sha tana sama. Wada nauna minal Madinati, ana nan ana nan muna tafiya muna tafiya, ta ce mun kusa kawowa Madina. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to a sauka a huta a nan. Idan an huta zuwa an jima kuma sai a kama hanya sai a tafi. To lokacin da aka sauka ɗin nan, Aisha ta ce sai bukatuwa ta kama ta, tana son zagayawa. To wannan ya sanya sai ta shiga daji don ta biya bukatarta. To lokacin da ta shiga dajin nan, a nan abin wuyanta ya cire sai ya faɗi.
Sai ta dawo wajen raƙuminta. Tana dawowa sai ta shafa wuyan, sai ta ji ba sarƙa. Da ta ji ba sarƙa ɗin nan, sai ta yi tunanin ƙila inda ta shiga dajin nan, nan ta baro wannan sarƙar, na haka bari ta koma ta duba. Sai ta koma cikin daji. Lokacin da za ta tafi ɗin nan ba ta gaya ba kowa ba. Don haka lokacin da manzan Allah ya ce to a shirya a tafi, mutane sun ɗauka Aisha tana ciki. To za ka iya tambaya ka ce su masu ɗauka su ɗora sama raƙumi ai za su ji nauyin mutum, me ya sanya ba su iya gane cewa wannan abin yanzu Aisha ba ta ciki ba, suka ɗauka suka ɗora shi? Aisha ta yi bayani akan wannan. Ta ce wa kanatin nisa'u idza idzaka kifafan lam yasqulna. Ta ce a lokacin nan mata ba su da ƙiba, saboda lokacin ana cikin yanayi. Lokacin ne manzan Allah ake cewa gidan za a yi wata biyu ba a ci abinci ba, sai dai a sha ruwa a ɗanci dabino. Kaga ina za a yi ƙiba? Ba magana ƙiba. So lokacin mata ba su da ƙiba saboda ba sa samun abinci lafiyayye, ba samun wadataccen abinci wanda za su ci a gidajensu, don haka ba su samu damar yin ƙiba ba. Kuma kar ku manta Aisha yarinya ce karama a lokaci. Wannan ya sanya masu ɗauka suka yi zaton tana ciki, suka ɗora sama raƙumi, shi kuma mai ja ya ja aka ɗaga. Ita kuma Aisha lokacin nan ta koma don ta ɗauko sarƙarta. Ta koma ta duba ta duba ba ta gani ba, sai ta dawo. Tana dawowa sai ta zo ta iske ba kowa wurin sai fili. Kenan an ɗaga, ba san tana ciki ba, ba san cewa ba ta ciki ba. To Aisha ta ce tana ganin haka sai ta samu wuri ta zauna, don ta san cewa idan an je ba a ganta ba nan za a dawo. Tana zama ita kadai a daji, ga ta yarinya ce karama a lokaci, ga ta mace, kaga dole tsoro zai kama ta. To sai Allah ya cire mata wannan tunani, sai Allah ya sanya mata bacci. Tana zama sai bacci ya ɗauke ta. Da ya ɗauke ta shikenan sai ta kwanta. Ta ce fanimtu, sai bacci ya kwashe, sai ta bacci. Wa kana Safwan ibn Mu'attal as-Sulami thumma az-Zakawani qad arrasa min wara'il jaysh fa adlaja fa asbaha inda manzili fara'a sawadu insanin na'imun fa atani fa arafani hina ra'ani. Akwai wani Safwan ibn Mu'attal as-Sulami, shi a wannan ruwayar Aisha tana cewa bacci ne mai nauyi, don haka lokacin da aka ce a tafi yana bacci bai sani ba. Farkawa da zai shi ma sai ya gaba kowa. Ka gami zai yi, a sai ya kamo hanya. To ya kamo hanya ne daga shi inda yake kwance, ya taho sai ya ci karo da Aisha. Lokacin nan gab da asuba, gab da alfijir zai keto, sai yana tafiya kawai sai ya ga alamar mutum a kwance a gabansa. To sai ya tsaya ya duba, yana duba sai ya gane Aisha ce, saboda ya san Aisha tun tana karama, kuma ya san ta kamun a saukar da ayar hijabi, ya san ta lokacin ba ta sa hijabi, da haka zai iya gane ta. Yana ganin ta sai ya gane ta. To Aisha ta ce tana kwance sai ta ji ana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safwan ke istirja'i saboda yin aiki da umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da a cikin Alƙur'ani, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din shi ya tayar da Aisha. Tace tana buɗe ido ta ga Safwan a tsaye gabanta, fa khammartu wajhi bijilbabi, sai kawai ta jawo niqabinta sai ta rufe fuskarta. Ta ce wallahi ma kallamani kalimatun wala sami'tu minhu kalima Gaira istirja'ihi hina anaka rahilatihi fa wada ala yadiha farakibtuha. Tace na rantsi da Allah, ma kallama ni kalimatu, banda wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bai fada mun kalma guda ɗaya ba. Shi bai fada ba. Tace kuma kunne na bai ji ya fada ba. Kawai abin da yayi, sai ya ɗauko raƙuminsa, sai ya durƙusar da raƙumin yadda za ta iya hawa, sai Aisha ta hau, sai ta da raƙuminsa, kawai sai ya ci gaba da sha. Mun gane wannan gab da fita alfijir, gab da asuba kenan. To lokacin da manzon Allah shi kuma ya ci gaba da tafiya, an yi tafiya har wajen sallah azhar haka, sai manzon Allah ya ce a ƙara tsayawa. To a nan ne aka gane babu Aisha. Ina Aisha? Ai ba ta nan. To kawai an san dai ba ta nan wurin, kenan an baro ta baya. To ana tunanin yadda za a yi ne a tafi a taho da ita ko a binciko ta. Sai ga Safwan ibn Mu'attal ya jawo raƙumi, Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana a sama. Ya kawo ta, ya bayani, shi kenan ta shiga haudar ɗinta, aka ci gaba da tafiya, aka ƙaraso, aka dawo gida. Ba wanda ya wani tunani na cewa me ya faru tsakanin Aisha da Safwan. Kawai sai aka samu wani babban mutum, munafiki ne, ana ce masa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi ya zauna ya kirkira wannan labarin, sai ya fara yada shi a Madina cewa ga abin da ya faru tsakanin Aisha da Safwan. Nan da nan labari sai ya ci gaba da yaɗuwa cikin garin Madina. Aka samu waɗansu masu mara mashi baya a cikin sahabbai wanda tsotsai ya ja suka fada cikin wannan fitinar. Akwai Hassan ibn Thabit, sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin manyan sahabban annabi. Amma tsotsai ya ja shi ya fada cikin wannan fitina. Akwai wani ana ce mashi Ibn Usafa, shi dan uwan san Aisha ne ba, gidan Abubakar yake cin abinci. Amma tsautsai ya ja shi ya fada cikin wannan fitinar, shi ma ya ci gaba da yadawa. A cikin mata akwai wata mata ana ce mata Hamna binti Jahsh, ita kuma ‘yar uwar Zainab binti Jahsh. Zainab binti Jahsh kuma matar annabi ce ita ba, da haka akwai kishi tsakanin Aisha da ita, kusan mata da kishi. Ita Zainab matar ba ta yi wani makirci ba, ba ta yaɗa wannan labarin ba, amma ‘yar uwarta saboda kishi ya bige ta sai take yaɗa wannan labarin. To dama kuma a cikin gidan manzan Allah, cikin matan da kishinsu yake zafi akwai Aisha da Zainab. Saboda ita Zainab binti Jahashin daga babban gida ta fito, ba Quraisha ce, ɗan babban gida ce sosai, da haka mace ce mai ji da kanta. Sannan na biyu, ɗaurin aurensu da manzan Allah ba a nan ƙasa aka yi shi ba, a sama aka yi shi. Kawai abin da Allah ya ce wa annabi ya ɗaura musu aure a sama da shi da ita da zai da shi da Zainab. Don haka kawai ta tare, manzan Allah bai biya sadaki ba, a can sama aka biya sadaki. Ba maganar shaidu, a can sama aka samu shaidu. Duk wani abu da ka sani na ɗaurin aure ba a yi ba, Allah ya ce duk a can sama aka yi wurin shi. Kaga wannan ba ƙaramin falala ba ce ba. Da haka Zainab tana bugun gaba, tana cewa duk gidan nan kowace da ke cikin gidan nan babanta ya ɗaura mata aure da manzan Allah, har Aisha. Sai ce amma ni Allah ne ya ɗaura mana aure da manzan Allah. Ita kuma Aisha kun san ne matsayinta a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ma Allah ya aiko ya ce a aure ta. Dan lokacin da matarsa Khadija ta rasu, manzan Allah yana tunanin wa zai aura, sai fara auren Saudat, ita dattijuwa ce. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibril da hoton Aisha. Sai aka ce mishi kaga wannan yarinya, eh to ka aure ta, ita ce matarka. Kaga ita ma Allah ta'ala da ya ce a aure ta. Sannan kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin matansa gabaki ɗaya ya fi santa. To wannan da ya sanya kishin Aisha da Zainab yana da zafi akan sauran matan. Mun gane? To ita kuma Hamna sai ta ga wata kafa ta samu wadda za a bata Aisha wajen manzon Allah. Bari amfani da wannan damar dan ƴar uwarta ta samu shiga sama da Aisha a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya ja ta, ita ma ta shiga yaɗa wannan labari. To an ce waɗannan su ne wanda suka dinga yaɗa labarin nan a Madina. Suka yi ta yaɗawa labari nan da nan sai ya yaɗu, ya shiga ko'ina. Amma duk abin nan da ake, Aisha ba ta san labarin ya yaɗu ba, ba ta ma san abin da ake yi ba. Ita ne tana gida wajen gidanta zaune da mijinta. Sai da aka yi kamar wata guda wannan labari yana yaɗuwa, aka yi ta yaɗa shi kamar wata guda. To a lokacin ne Aisha ta fara samun wannan labarin. Wata samu labarin ne wajen wata mata da ta shigo wurinta. Sai take gaya mata cewa kin san kawo abin da ke faruwa a garin nan? Ta ce a'a, ai kin ji kin ji kin ji kin ji abin da ke faruwa. Gari duk ya cika da labari da abin da ake cewa a kanki. To wannan abin ya tada ma Aisha hankali, ya kasan ya mata nutsuwa, sai wata irin masassara ma ta zo ta rufe ta, sai ta kwanta ba ta lafiya. A lokacin da ya kuma sai ta fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dan canza mata, saboda abin ya dan yi tasiri akan shi. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai kasa gane ya abin yake, shin wannan abu gaskiya ne ko ƙarya ne? In yanzu shi ya fito ya ce ƙarya ne ba gaskiya ba ne ba, kar wanda ya ƙara wannan magana, sai a ce ai dan matar shi ce. To wannan ya sanya manzon Allah ya saurara yana kallon ya abin zai kasance. A daidai wannan lokaci ne sai Aisha ta tambayi izini wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ba ta izini ta tafi gida. Me yasa ya ce ta tafi gida? Saboda tana son ta je gida ta ji labarin daga ɓangaren iyayenta, saboda su ne za su fi mata adalci, su ne za su gaya mata gaskiyar abin da ke faruwa. To wannan ya sanya sai ta tafi gida don ta ji labarin nan daga wajen iyayenta. Lokacin da ta je sai ta tambayi mahaifiyarta cewa ta ji wani labari, amma me ke faruwa, me gaskiyar labarin? Mahaifiyarta ta kwantar mata da hankali. Abinda ta ce mata, ya ke Aisha, ki sani babu wata mace mai shekaru kamar ki, mai kyau kamar ki, wadda take aure a gidan kishiyoyi, kuma mijinta ya zamanto ya fi santa, kuma mijin nan ya zamanto annabi ne, a ce wai a bata ta zauna lafiya. Hakan ba zai yiwu ba, da aka ki ƙara haƙuri, gaskiya za ta bayyana. To wannan ya sanya Aisha ta ƙara samun dangana, ta ƙara mai da al'amarinta ga Allah, amma fa kullum kuka take yi saboda abin ya dame ta matuƙa. A wannan lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kirawo waɗansu sahabbai, ya kirawo Usama ibn Zaid, ya kirawo Sayyidina Ali, ya ce kun dai ji labarin da ake ta yaɗawa garin nan, wata shawara za ku bani game da iyalina, me kuke ganin ya kamata in yi? Usama ɗan Zaid, Allah ya ƙara masa yarda, yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Rasulullahi, wala na'lamu illa khairan, mu ba mu san wani abu game da matarka Aisha ba sai alkhairi, da haka bana tunanin za ta aikata irin wannan laifi. Abinda shi ya faɗa wa manzon Allah kenan. Sai na Ali na Abi Talib shi kuma sai ya ce ya Rasulullahi, lam yudayyiq Allahu alayka wan nisa'u siwaha kaseerun.
Sai ce to ni manzan Allah abin da nake gani, Allah dai bai saukan ba da kunci ba. Wannan abu ya zo ya dame ka, ya jefa ma kunci, ka zaune ka tsaye. To Allah bai sanya maka wannan kuncin ba. Ni shawarar da nake baka, mata dai suna da yawa. Me yake nufi? Aisha. Yasa zaka ji suna cewa akwai rashin jituwa tsakanin Aisha da Aliyu. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Aliyu ya fahimci, ya faɗi abin da ya fahimta ne tsakaninsa da Allah, kuma shawara aka tambaye shi. Wanda kuma aka tambaya shawara zai faɗi abin da ya sani ne, kuma zai faɗi tsakaninsa da Allah. Amma duk da haka nan sai ya ce wa in tas'al aljariya, amma ina ganin akwai kuyangar Aisha Barira, ka kira wata ka tambaye ta, duk abin da kenan za ta gaya ma gaskiya, ba za ta ɓoye maka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a kira masa Barira, ya ce tambaye ta, ya ke Barira, hal ra'ayta min shay'in yuribuki an Aisha? Kin ga wani abu game da Aisha wanda ya sanya miki dan waswasi akan ta? Bariya ta ce wallazi ba asaka bil haqi in ra'ayta minha amran qattu aghmasuhu alaiha aktharu ma annaha jariyatun hadithatu sunni tanamu an ajin an ajina ahliha fatati addajina fata'kulu. Bariya ta ce ya manzan Allah, Aisha mutum ne kirki ce, ba mu san komai game da ita sai alkhairi ba. Ta ce ba mu san wani aibu game da Aisha ba. Ta ce in ma har akwai Aisha tana da wani aibu, aibinta ɗaya ne, yarinya ce ƙarama, wani lokaci ba ta kulle ƙofar ɗakinta sai akuya ta shiga ta ci mata abinci ko ta ci garinta. Wannan kuma dama yarinya ƙarama, zar kuma ta Aisha yarinya ce ƙarama, kaga ba mamaki dan ta yi haka. Ba Aisha ba, wata tsohuwar ma tana iya haka. Ta ce in har tana da wani aibu, wannan shine aibinta. Kaga wannan kyakkyawan yabo ne. Manzo Allah ce to shikenan. Ana cikin wannan halin faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min yawmihi fasta'adara min Abdullahi ibn Abi ibn Ubay ibn Salul. Qalat faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa ala al-minbar, ya ma'shar al-muslimina, man ya'zuruni min rajulin qad balagani adahu fi ahli, fa wallahi ma alimtu ala ahli illa khaira, wa laqad zakaru rajulan ma alimtu alayhi illa khairan, wa ma kana yadkhulu ala ahli illa ma'i. Sai manzo Allah ya tattara mutane a masallaci, sai ya hawo minbari, sai ya ku jama'a musulmai, wane ne zai sanya mun mafita game da wani mutum Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda wannan mutumin yana ta yada sharri akan iyalaina? Wa zai sanya mun mafita daga wannan sharri da yake yadawa a kaina, akan iyalaina? Yace yana ta fadar maganganu akan iyalaina. Yace kuma wallahi ban san wani abu game da iyalaina ba in ba alkhairi ba. Yace wa zakaru rajulan, yana ambata ta da wani mutum, ma alimtu alaihi illa khairan, wannan mutumin shi ma ba mu san komai game da shi ba, Safwan ibn Mu'attal, ba mu san komai game da shi ba sai alkhairi. Wa ma kana yadkhulu ala ahli illa ma'i, ko lokacin da ba a sa ayar hijabi ba bai shiga gidana, in ya shiga gidana to tare da ni yake shiga. To kaga mutumin da tun kafin ayar hijabi ta sauka yake kulawa da iyalin manzan Allah, yanzu sai a ce kuma shi ne ya ci mutuncin iyalin manzan Allah, kaga wannan ba zai yi ba. Lokacin da manzan Allah ya faɗi wannan, faqama Sa'ad ibn Mu'az al-Ansari radiyallahu anhu, sai Sa'ad ibn Mu'az sai ya miƙe, faqala sai ya ce ana a'ziruka minhu ya Rasulullah, in kana min al-Aws darabna unuquhu, wa in kana min ikhwanina min al-Khazraj amartana fa fa'alna amruka. Sai Sa'ad ibn Mu'az ya ce to ya Rasulullahi, ni zan sa maka mafita game da wannan mutumin. Ka faɗi sunan wannan mutumin, idan ɗan ƙabila ta ne, ɗan Ausu ne, ni zan sare masa wuya. Idan kuma ɗan makwabtanmu ne Khazraj, to ka ba mu umarni duk abin da ka ce a yi masa za mu yi mashi.
Faqama Sa'ad bin Ubada wa huwa sayyid Khazraj wa kana rajulan salihan walakin ihtamalathu alhamiyya. Faqala li Sa'ad ibn Mu'adh: kazabta li amrullah, la taqtuluhu wa la taqdiru ala qatlihi, walau kana min rahadika ma ahbabta an yaqtul. Sai wani sahabi ana ce mai Sa'ad ibn Ubada, shi kuma shine shugaban Khazraj, o Abdullahi ibn Ubay kuma dan kabilar su ne. Sai kabilanci ya bugai a lokacin. Amma kun ga Aisha saboda adalci sai ta ce wa kana rajulan salihan, ce mutumin kirki ne ƙwarai, walakin ihtamalatu alhamiyya, sai dai kabilanci ne ya bugai da za a kashe dan kabilar su, kun san Laraba. Wa qala li Sa'ad ibn Mu'az, sai ce masa dan Mu'az: kazabta, ƙarya kake, na rantse da Allah, la taqtuluhu, wallahi baka iya kashe shi. Yace kuma ko da dan kabilar ku ne ma, ni bana son a kashe shi, balle kuma dan kabilar mu ba zai yi a kashe shi ba. Faqama Usayd ibn Hudayr, sai wani sahabi ana ce mishi Usayd ibn Hudayr, wa huwa ibn ammi Sa'ad ibn Mu'adh, faqala li Sa'ad ibn Ubada: kazabta la amrullah la naqtuluhu fa innaka munafiqun. Sai shi kuma wani ya tashi sai ya ce masa dan Mu'adh, ce wallahi kai ke ƙarya, wallahi in manzon Allah ya ce a kashe sai mun kashe shi, kai munafiki ne. To kuma suka kaga fitina, manzon Allah yana son minbari kawai sai ga hayaniya tana neman ballewa tsakanin Ausu da Khazraj. Yanzu sai manzon Allah ya dawo yana lallashi, ba ta Aisha yanzu ake ba, saboda yanzu nan da nan kaga an fara zara takubba. Sai manzon Allah yana lallashi, yana da abin magana, abin magana. To daga nan aka samu kura talafa, aka kwantar da hankali, kowa ya saukar da makamansa. Ana nan, ana nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya shiga ya ce ba Aisha: amma ba'd ya Aisha, fa innahu qad balagani anki kaza wa kaza, fa in kunti bari'atan fa sayubarri'uki Allah, wa in kunti almamti bi dhanbin fastaghfirillaha wa tubi ilayhi, fa innal abda idza atarafa bi dhanbihi wa taba taba Allahu alayhi. Qalat Aisha: falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqalatuhu qalasa dam'i hatta ma ahsinu minhu qitratun, fa qultu li abi: ajib anni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Faqala: wallahi ma adari ma aqulu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu li ummi: ajibi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat: wallahi ma adari ma aqulu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qultu fa qultu wa ana jariyatun hadithatu sinni la aqra'a kathiran min alquran, wallahi laqad alimtu laqad sami'tum bi hadha alhadith hatta istaqarra fi anfusikum wa sadaqtum bihi, fala in qulta lakum inni bari'atun wallahu ya'lamu anni bari'atun la tusaddiqunani, wala in itarabtu bi amri llahi bi amrin wallahu ya'lamu anni minhu bari'atun latasaddaqani, fa wallahi ma ajidu li wa lakum masalan illa kama qala Abu Yusuf, fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Wannan a cikin gidansu Aisha ne. Ga Aisha, ga babanta Sayyidina Abubakar, ga mahaifiyarta, ga manzon Allah. Manzon Allah ya ce mata: ya ke Aisha, labari ya zo min cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sai ya ce to ki sani, idan baki aikata ba, in baki aikata ba, Allah zai kuɓutar da ki. Idan kokin aikata, to ki roƙi Allah gafara, ki tuba zuwa gare shi. Fa innal abda idza atarafa bi zambihi wa taba taba Allahu alayhi. Ki sani idan bawa ya yi ikirari da zunubinsa kuma ya nemi tuba a wajen Allah, Allah yakan yafe masa. Me manzo Allah yake sai nuna mata ta ji tsoron Allah, ta faɗi gaskiya in ta san ta yi wannan abin ga hanyar da za ta bi, in ba ta yi ba kuma to Allah ta'ala zai wanke ta.
Da haka ta faɗi gaskiya, menene gaskiyar abin da ya faru. Aisha tana zaune sai ta rasa irin amsar da za ta ba manzan Allah. Sai ta kalli babansu ta ce wa babansu, ka ba shi amsa. Sai na Abubakar ya ce, Aisha, ban san abin da zan gaya wa annabi ba. Sai ta dawo wajen mamansu, kin ji abin da manzan Allah ya ce, ki ba shi amsa. Ku dai kuka haife ni, kun san tarbiyyata, kun san kamun kaina, kun san kowa ce ni. In zan yi wannan abin kun sani, in ba zan yi ba kun sani. Ki ba shi amsa. Mahaifiyar ta ce, Aisha, ban san abin da zan faɗa wa annabi ba. Sai Aisha ta ce, to ya Rasulullah, ni wannan maganar da ka faɗa, labari ya riga ya yaɗu gari, kun karkata zuwa ga gaskata wannan labarin. In na fito na ce na aikata, ban aikata wannan abun ba, Allah shi ya san na aikata ko ban aikata ba, amma zai wahala ku ku yadda. Idan na fito na ce muku na aikata wannan abun, alhalin ban aikata ba, Allah ya san ban aikata ba, amma ku za ku gaskata. Da haka da magana ta nan ba ta da wani amfani. Ni ba zan iya kare kaina ba, amma abin da zan ce ba ni da ta cewa sai dai zan faɗi irin abin da baban Annabi Yusuf ya faɗa. Fa sabarun jamilun, zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau, in nemi lada wajen Allah. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, amma Allah shine mai taimako na akan abin da suka shirya. Amsa da ta ba manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Shikenan manzon Allah ya tafi, ita kuma ta koma ta kwana a nan gidan ta kwanta, ta ce wa ana wallahi a'lamu hina idin anni bari'atu wa anna Allah ta'ala mubarri'i bi bara'i, walakin Allah ma kuntu azunnu an yanzila fi sha'ani wahyun yutla wa li sha'ani kana ahqiru fi nafsi min an yatakallama Allah fiya bi amrin yutla, walakin kunta arju an yurwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ru'ya bi bara'ati Allah biha. Aisha ta ce a wannan daren ma haka ta kwana tana bacci tana tunani. Ta ce amma ba ta taɓa tunanin Allah zai saukar da aya a kanta ba a Alƙur'ani wanda za a ci gaba da karanta har duniya ta naɗe. Ita abin da ta dinga tunani, manzan Allah zai kwanta mafarki ya bacci, sai a nuna masa a mafarki haƙiƙanin abin da ya faru, sai ya tashi ya wanke ta. Ashe abin ya fi ƙarfin nan, Allah da kansa ne zai shigo ya kare Aisha, ya saukar da waɗannan ayoyi guda 10 wanda aka karanta. Don haka lokacin da waɗannan ayoyi suka sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika da farin ciki saboda ya samu nutsuwa da Aisha, ya ƙara samun nutsuwa da Aisha, ya tabbatar yanzu Aisha bata aikata wannan laifin ba. Sai ya shigo wajen Aisha yana dariya, Aisha na ganin sa yana dariya, wata guda bai mata dariya ba, amma tunda ta ga yau yana dariya, ta san an samu mafita kenan. Sai ya ce mata, abshiri ya Aisha, amallahu azza wa jalla faqad barra'aki. Aisha, bushi albishirinki, ki kwantar da hankalinki, yau dai Allah mai girma da ɗaukaka ya barrantar da ke, ya saukar da ayoyi, ya kuɓutar da ke. Faqalat li ummi umi ilayhi. Aisha tana kwance, manzo Allah ya shigo gidansu lokacin ta koma gidansu. Sai ba mun su ta ce mata ki tashi, dan lokacin da ta shigo saboda abin yayi zafi, Aisha tana kwance bata ma kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balle ta so ta duho wurin shi. Ya gaya mata wannan magana, sai mahaifi take cewa to tashi tashi. Sai ce wallahi la aquma ilayhi. Sai wallahi ce maman su ban zan tashi, na rantse da Allah ban tashi. Wala Ahmad illa Allah azza wa jalla huwa alladhi anzala bi bara'ati wa anzala Allah azza wa jalla innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum al ashru al aya kullaha. Tace ba zan tashi ba saboda biye min ba shi da ya warke ni ba, Allah ne ya wanke ni. A wata ruwayar an ce da ya zo ya faɗa mata haka sai ta ce ya Rasulullah, kai ne ka wanke ni ko Allah? Saboda me ta ce haka? Ta san in shi ne akwai sauran rana aka ba, waɗansu ba za su yadda ba, za su ce mata shi ce. Da ta ce da ya ce mata Allah ne, sai ta ce alhamdulillah, don ta san duk mai imani zai yadda da abin da ke ciki.
Amma ku duba har yanzu fa akwai wanda ba su yarda da waɗannan ayoyin ba. Har yanzu. Allah ya shirya da mu. To wannan a takeice shine labarin Aisha, kamar yadda ita Aisha din ta ba da labarin sa a cikin wannan hadisi wanda al-Imam Ahmad ya fitar. To ina gani yanzu muka bi ayoyin insha Allah ta'ala za mu sauƙin fahimtar su. Duk lokaci ya tafi, bari mu karanta ko da aya ɗin ce. Ne Allah ya ce innal ladina ja'u.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah ta'ala ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithmi wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki, lalle waɗannan wanda suka zo da labarin nan na ƙarya. Al ifk shine aswa al kadhib, mafi munin ƙarya. Mun gane shi yana gaban al kadhib. Aka ce al ifk, ƙarya hawa hawa ce a larabci, amma a Hausa, saboda ita Hausa wani irin kuntataccen yare ne, in ka ce ƙarya ina ji ya kanta kenan. Amma a larabci akwai alkazib, akwai al'ifk. To al'ifk ɗin yana saman ƙarya. Shi ne Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki, lalle waɗannan wanda suka zo da wannan labarin na ƙarya game da Aisha uwar muminai na ƙazafin da suka yi mata, usbatun minkum, wata jama'a ce minal mu'minina wal munafiqina daga cikin ku, wata jama'a ce cikin ku suke, waɗansu ne daga cikin ku, ba mutum ɗaya ba ne bai yada wannan labarin, a wata jama'a ce daga cikin ku. Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana cewa akwai Hassan ibn Thabit, kamar yadda muka yi bayani. Hassan ibn Thabit sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin masu rera waƙe ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan an taɓa musulunci da waƙa, zai zo na shi kuma ya waƙa ta mai da martani ga su ainihin waɗanda suka rubuta wannan waƙar. Da haka babban sahabi ne, to an ce yana ciki. Akwai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wannan shi munafiki ne, shine ma ra'asun nifaq, shine babban munafiki. Sannan akwai Mistah ibn Usafa, shine dan uwan Aisha. Sannan akwai Hamnatu ko Himnatu binti Jahsh, matar Dalha ibn Ubaidillah. Waɗannan su ne usbatun minkum wanda suka yada wannan labari. Sai Allah ya ce la tahsabuhu sharran lakum, ya ku masu imani, kada ku yi tunanin cewa abin da suka kirkira ɗin nan sharri ne gare ku, bal huwa khairul lakum, sai dai alkhairi ne ma a gare ku. Saboda me? An samu lada. Wannan ƙazafin da suke ma Aisha, ta samu lada ko ba ta samu lada ba? Ta samu lada na jarabawa da aka yi mata. Sannan kuma ta samu wata irin daraja da falala na Allah ya saukar da ayoyi 10 a cikin Alƙur'ani, wanda har duniya ta nade ana karanta su kuma kan Aisha. Wannan falala ce ko ba falala ba ce ba? Kun ga ashe abin da suka yi mata ya zama sharri gare ta ko ya zama alkhairi? Ya zama alkhairi. Da basi ba, da wannan bata faru ba. Kuma har yanzu Aisha tana samun lada da wannan abin, saboda koyo wani ya zo ya mata kazafi ya ce ta yi, za ta samu lada saboda ya mata sharri, ya mata kage. Da haka Allah ta'ala ya ce la tahsabuhu sharran lakum, kar ku tunanin abin da suka aikata sharri ne gare ku, bal huwa khairul lakum, sai dai alkhairi ne gare ku. Mun gane? Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ismi, kowane ɗaya daga cikin su yana da abin da ya ɗauka na zunubi. Mun gane? Yana da abin da ya ɗauka na zunubi. Wallazi tawalla kibarahu minhum, amma wanda shine ya kirkiro labarin, shine shugaba a cikin yada labarin, wanda shi zai fi ɗaukar mafi kaso mafi yawa na laifin, lahu azabun azimun, shi kan wanda yana da azaba mai radadi har abada. Huwa naru fil akhirah, ita ce wutar jahannama a ranar lahira.
Shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Saboda shi bai ma musulunta ba, balle a ce ya tuba. Amma su sauran duk sun tuba, kuma an masu bulala 80 na ƙazafi. Kaga an gama da kesu ɗinsu. Da haka su waɗannan sauran ana fatan Allah ta'ala ya yafe musu, ya gafarta musu wannan laifi da suka aikata. Amma shi bai tuba ba, Allah ta'ala ya ce yana da azaba mai raɗaɗi a wutar jahannama gobe kiyama. Allah ya shirye da mu, Allah ya tsare mu. Insha Allah ya ce bi a gaba.
لولا إن سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Allah ta'ala ce laula id sami'tumuhu zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Allah ya ce walaula id sami'tumuhu, ina ma dai a ce lokacin da labarin ya zo musu, lokacin da ake yada labarin, ina ba a ce lokacin da labarin ya zo musu wanda suka dinga yada labarin nan, zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, a ce muminai da muminai mata sun ma kansu zato na alkhairi, wa qalu su ce hada ifkun mubin, kai wannan labarin ƙarya ce mabayyaniya, ƙarya ce wadda aka kirkira. Maimakon su yadda dama a ce sun faɗi haka, da da yawa daga cikinsu su Hassan ibn Thabit, su wannan ya sunansa ibn Usasa, su Himna binti Jahshin, da ba su fada cikin wanda suka yada wannan labarin ba. Da a ce lokacin da labarin ya fara zo musu sun ce kai bai yiwa wannan ƙarya ne, da za kawai kamar Aisha a ce ta yi zina, ƙarya ne. Allah ce da sun yi haka da ba shiga cikin masu yada labarin ba, amma ba su yi haka din ba, sai suka ɗauka gaskiya ne, sai suka ci gaba da ba da labari. Ashe sai wannan yake nuna mana yana daga cikin ladabin musulunci, in wani ya kawo maka labarin wani, me za ka ce masa? Ka ƙaryata. Duk wanda zai zo ce maka wane yana kaza, ce ƙarya ne. Duk wanda zai zo ce maka wane ya ce kaza, in akwai waya ɗauko maza maza buga mushuwa, kai ne ka ce kaza, za ga an kunyatar da wannan, gobe zai ƙara zuwa wurinka ya kawo maka labarin ƙarya ba. To dama kuma kun san sura tana koya mana zamantakewa. Ashe yaɗa jita-jita baya da kyau a musulunci, kuma yan kawo maka jita-jita bai kamata ka kama ka yarda ba. Allah ya shirye da mu. Allah ya ce mu karanta guda biyu.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Allah ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, ina ma dai a ce lokacin da suke yada wannan labarin sun zo da shaidu guda huɗu. Ayar baya dama ya ta ce in mutum ya zo da labari na kazafi, shaida nawa zai kawo? Shaida huɗu. To Allah ya ce dama a ce sun zo da shaidu guda huɗu, da sai a yarda da labarinsu. To fa idlam ya'tu bi shuhada'i, to tunda ba su zo da shaidu ba, fa ulaika indallahi humul kazibuna, waɗannan makareta ne a wajen Allah tunda ba zo da shaidu ba, da ƙarya suke yi. Allah ya tsare mu da kuma kare mu daga fada cikin irin wannan musiba. Ina ganin a nan za mu tsaya, idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi akan aya ta 14, cikon ayoyin da suka zo suka wanke Aisha uwar muminai daga wannan kazafi da wannan sarkin munafikai ya yada akan ta na cewa ta yi fasikanci, wa iyazu billah. Allah ta'ala ya wanke ta ya kare ta daga wannan musiba ta fitina. Amma kamar yadda muka ce har yanzu 'yan shi'a suna nan suna yadawa, suna cewa tana zina, suna cewa kaza da kaza da kaza da sauransu. In Allah ya kai mu mun je ƙarshen kissan ma za mu zo da waɗansu 'yan littattafai na 'yan shi'a wanda suke magana akan Aisha din, in Allah ya so ya yarda. Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, kurakuran da muke kuma Allah shi mana afuwa, shi ya fi mana baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku.
Kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kuɗubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Tumblr, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya amshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة.